Assalamu alaikum warahmatullah. Mutanen Najeriya, mutanen Arewa, Hausa, Igbo, Yarba, a matsayin na Bahaushe ina ce muku salamu alaikum. Na zo ne rai a ɓace, zuciya a fusace, tattare da kishin Arewa, tattare da soyayya ta 'yan uwana 'yan Arewa, tattare da juyayi da jimami na matsalolin da muke shiga a Arewa. Amma duk da haka mun samu wani dan wake wanda ba zai bar mu yi juyayin ba ko mu yi jumamin ko mu ci gaba da nemo mafita da kanmu cikin kwanciyar hankali, yasa dole dole sai mu yi magana. To tunda ya samu yi magana, za mu yi magana. Abu na farko, kamar yadda na faɗa da farko, Dauda Kahutu Rarara, I am highly disappointed in you. Amma an ce duk yanda kai da jaki sai ya ci kara. Wallahi Dauda, idan Dauda Kahutu Rarara, idan har akwai wata kalma wacce ta fi a ce Allah wadai, wallahi zan yi Allah wadai. Saboda kai irin ka ne muke yin Allah wadai. Me yasa muke cewa Allah wadai? Kai ne wanda ka fito daga cikin mu, kai ne ɗaya daga cikin mu wanda ka samu damar da wasu ma da ake tunanin 'yan boko ne ba su samu ba, amma damar ka bata da amfani sai a gurin selfish interest naka. Wato Allah ya baka talent, kuma mun yi tunanin cewa za ka yi amfani da talent ɗin, amma ka dawo da kai da talent ɗinka kun zama useless a gurin community ɗin da ka fito. A matsayinka na Bahaushe, da talent ɗin da kake da, da dukiyar da kake da kake ganin kana da, da inda ka kai, you guys are completely useless. The actually the most useless human in the community of wherever that person can come from, wallahi kai ne. So a kowace ƙasa ganin gwamna abu ne na alfahari, ko kuma abu ne wanda sai an yi kama ana yi kafin a gani, balantana ganin shugaban ƙasa.